Wasu mutane da suke nuna kamar wai suna jin zahin wannan kujera, to wannan kujera in kun ji zahin ta kanku kuke ma da 'ya'yanku. Yawa, domin 'ya'yanku kuke ba bakin ciki na baya wanda za su zo su taso su iske wannan bawan Allah yayi dashe su zo su girba.
Kamar ya?
To don haka in kun zo kun yi adawa da shi, to a iska wannan taki kuke ƙara zuba ma Honorable Salisu Yusuf Majigiri. Mu mun san abin da yayi na alkhairi, kuma insha Allah wannan bawan Allah, insha Allah alkhairi zai ci gaba da gani. Alkhairi zai ci gaba da gani. Ni Honorable Gali Idris Mashi Galisko na gaya maku cewa Majigiri kafin Allah ne mai wuya turewa, bai turuwa, bai turuwa. Don haka ku yi haƙuri, ku sa ma ranku haƙuri.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillahi, da farko ina ma Allah godiya da ya kawo mu wannan lokaci da ya haɗa mu da gwarzo, haziki, jajirtaccen wakili wanda a kowane lungu da saƙo na ƙananan hukumomin Mashi da Dutsi ake ban shi, ake jin daɗin salon mulkin shi. To shine nake ma Allah godiya da ya ba mu wannan jajirtaccen wakili. Sannan ina son isar da wasu saƙo wanda suke na godiya ne da jinjina gare shi.
Na'am. To kamar wani irin saƙo ne?
To a gaskiya Honorable Salisu Yusuf Majigiri, ɗan majalisar Mashi da Dutse, mutum ne wanda yake adali. Duk inda ake neman shugaba wanda yake shugabanci na al'umma, idan ka samu wannan mutumin a bisa adalci, to kawai ka rubuta a kawai ka tsaya kawai shine.
Baka ganin wato wasu za su iya cewa saboda mai gidanka ne shi yasa kake cewa a tsaya kawai akan shi?
Ha, ai ba wai batun mai gida ba ne. Wannan abu ne wanda jama'a sun riga sun san wakilcin shi wakilci ne na gari. Domin a kujerar nan da yake ita ta majalisar tarayya mai wakiltar Mashi da Dutsi, ai ba wai shi kaɗai ya fara ba. Akwai duba da mutane da dama wanda sun fara tun daga 99. Akwai Honorable Alhaji Abdu Haro Mashi, wanda yake mutum ne shi ma ya yi bakin iya ƙoƙarin shi ya tafi. Akwai irin su Hadi Sirika, wanda yake tsohon minista ne a wannan gwamnati ta Buhari da ta wuce. Akwai irin su mariganyi Alhaji Sani Bello, shi ma sun yi wannan kujerai. Amma duba da yanayin aune-aune da muka yi, muka ga duk cikin su wanda suka yi wannan kujerai babu wanda ya kawo ci gaba da ƙaunar talaka sama da wannan bawan Allah. Dole mu haɗi kuma in dai aka zo magana ta gaskiya, duk inda aka zo magana ta gaskiya to sai ka haɗi ko kan waye.
To zuwa yanzu za a iya cewa kamar wani abubuwa ya waɗanda suka bambanta shi da waɗancan?
Haba Haba mutala, haba mutala, yo ai in kana neman abubuwa yanzu kamar lokaci, ina tunanin yanzu in na fara lissafa ma abubuwan da wannan bawan Allah ya akan wannan kujerai a iya watannin da yi, wallahi kai kanka ina jin sai ka jinjina ma.
To ɗan lissafa mana.
Dole. Dole sai ka jinjina. Yanzu bawan Allah nan daga hawan shi wannan kujerai, ka duba ka gani, shekara sama da wajen ɗaya da wani abu, akwai yankin da yake fama da matsalar wuta, garuruwa ne ga su nan sun yi garuruwa 20, amma wannan bawan Allah ya hau ya magance masu wannan matsalar, ba su da ita yanzu. Idan ka duba ka ɗauko ga masallatai nan, ya zo ya ba da aikin su ana ta yi. Idan ka te Dutsi yanzu ya ba da ana sa ma babban masallacin Dutsi local government ana sa mai sola. Mutala ya ɗebi 'ya'yan talakawa ya kai su makaranta, ya biya masu kuɗin admission da registration baki ɗaya, ya kai mutum 100 a makarantar Isa Kaita. Isa Kaita ya biya masu wannan kuɗin registration, mutala. To yanzu ba abin kai ba mai ba ne. Sannan ya ɗebi ɗalibai guda 25 wanda ya ƙara ɗiba ma wanda dama already ya ɗiba, ya kai su makaranta wadda yake za su koyi sana'o'i, wanda za su koyi sana'o'i domin su dogara da kansu shi ma. Eh, to wannan ai abin ai ba ma wannan bawan Allah ne.
To kasancewar zuwa yanzu za a iya cewa ana cikin yanayi na matsatsin rayuwa, ga kuma azumi ya zo. Kamar waɗanne abubuwa shi wannan wakilin naku ya tallafa al'ummar waɗannan mazaɓa ta Mashi da Dutse?
Haba, haba mutala. Haba mutala, wanda ya wancan abin ai ka san wannan bai gagara shi, dama already yayi. Yanzu a baya kana gani fa da hawan shi wannan kujerar kwanan shi ɗaya ya zo ya share ma sama da mutum 200 da wani abu kuka da hawaye, ya share masu kukan nan, ya ba su keke napep, ya ba da babura sama da mutum 260 ya amfana da baburan nan, mutala. To kuma yanzu sai a ce wannan zai gagare bayan tallafin shinkafa da ya ba da. Sannan yanzu gashi nan kuma magana azumin nan ya riga ya gama share ma duk wasu al'umma na Mashi da Dutse Kuka, ya share masa hawa. Yanzu baki ɗaya mu yanzu duk inda ka je murna ake, ana san barka, ana murna da Honorable Salisu Yusuf Majigiri, abin da yake na alheri. Gida gida gashi nan suna fito suna ta godiya da sa albarka. Eh, to yanzu to ba abin a yaba ma wannan dan talikin ba ne, shi kaɗai taɓa yin majalisa.
To kasancewar ɗan majalisa ba iya wato waɗannan hidindimu ga talakawa ba ne aikinsa, akwai wato batu na yin doka. Zuwa yanzu za a iya cewa kamar wani motion ya kai majalisa?
Ni wallahi kawo ban dariya mutala. Yayin ana maganar motion, ai shi wannan, ai shi sarkin kuduri ne, sarkin turanci kenan a majalisa. Idan ka ji ana faɗin sarkin kuduri, sarkin turanci, to Honorable Salisu Yusuf Majigiri ne. Domin ya kai motion, yanzu ya kai motion game da wani dam da ke akwai a Sauke. Domin kai na gama shi ba lalle ba ne in ka san shi, mu da muke yanki mu muka sani, ko ba haka ba ne? Yankin zaka ji ana faɗin Sabke dam. Yawwa, ya kai motion akan a faɗaɗa shi al'umma su amfana. Sannan kuma maganar ruwan sha, ya zo ya kawo motion akan maganar ruwan sha da ake ciki na ƙananan hukumomin Mashi da Dutse. Banda wannan motion ɗin da ya kai, ya kai a drainage da yake ɗan yi ma mutane barazana, yana yi ma mutane barazana hanyar ruwa, ya kai motion a majalisa. Ai da kaji an ce ma sarkin motion, sarkin kuduri, sarkin turanci, to Honorable Salisu Yusuf Majigiri ne. Eh, ai ina gama tun da aka kirkiri majalisa, waɗanda muke tura ba mu taɓa tura wanda ya tashi ya kai motion kamar sa Honorable Salisu Yusuf Majigiri ba. Idan kuma kana cikin Mashi da Dutse ka ce akwai wanda ya taɓa ganin ko wani ya kai wani motion sama da na Honorable Salisu Yusuf Majigiri, ni ya zo ya kawo man motion ɗin da ya kai ga inda ya tashi ya magana a majalisa, ni zan ba shi ₦100,000. Wannan a cikin kuɗi na ne, a aljihuna zan bai. Yawwa, amma babu, ni ban taɓa gani ba.
Wato wannan wani ƙalubale ne kake jefa abokan adawa ke.
A wannan haka take. Wannan haka take mutala. Ya za a yi mutumin nan ya kai motion, ya ƙara kai motion, ya ƙara kai motion, kai duk zama wannan mutumin sai ya miƙe ya yi magana akan al'umma kuma yake, akan al'umma yake. Kaga yanzu ba gani ba mara na ya supporting din wani abokin aikin shi a majalisar da ya tashi yake magana akan yankin sa ana kashe mutane, ya tashi ya ce masa fika ka dubi wannan lamari da koken da wannan bawan Allah yake yi. Eh, to wannan ai abin ayi ba mu Alhaji Salisu Yusuf Majigiri. Eh, to shi ba ƙaramin dan siyasa ba ne, ba dan siyasa ba ne. To shi yasa duk wanda ya karo da wannan bawan Allah, wallahi sai ya ci kasa, sai ya hadi. Domin jajirtacce ne, nagari, nagartacce, wanda ya san mutuncin al'umma. Kai wannan bawan Allah, bari ka jin gama, sai dai mu ce Allah saka mai da alkhairi, domin mu dai ba mu iya shi, domin ba mu iya biyan shi. Yanzu idan ka ɗauko duk gidan da ka san an yi rasuwa, kai wallahi baka bi na bashi rantsuwa, wallahi kenan na rantse ma wannan yau ɗin nan ya je ta'aziyoyi. Duk inda ka san an yi rasuwa, mutumin nan bai zo ba.
A can yankin mazaɓar kenan.
Duk inda ka san an yi rasuwa, idan bai zo ba, zai yi ƙoƙari zai zo sai ya je. Ga aikin majalisa yana yi, aikin al'umma ya tafi yana yi ba kuma, amma nan ma ya zo yana wani aikin al'umma. Eh, kai yanzu kai ka taɓa ganin wani ɗan majalisa wanda yake shiga lungu da sako, yake shiga lungu da sako yana ganin al'umma?
To kasancewar lokacin namu tuni ya ɗaga mana hannu, ban san da me zaka rufe ba.
Eh, to ne abin da zan rihe wannan ya rage ga al'umman Mashi da Dutse, musamman mutanenmu, musamman wasu mutane da suke nuna kamar wai suna jin zahin wannan kujera. To wannan kujera in kun ji zahin ta kanku kuke ma da 'ya'yanku. Yawwa, domin 'ya'yanku kuke ba bakin ciki na baya wanda za su zo su taso su iske wannan bawan Allah yayi dashe su zo su girba, saboda akwai iyayen gidansu wanda sun je sun yi wannan kujera, ba abin da suka tsina namu mutane sai dai wulaƙanta al'umma da suke yi.
Kamar ya?
Sun ga wannan bawan Allah ya zo yana shiga jama'a, yana shiga jama'a, ya ba ruwan shi da talaka ne kai mai kuɗi ne, ya san kai ka zaɓai, in ma baka zaɓai ba to shi yana tare da kai. Menene a ciki? Ya riga ya san hudar rayuwa. Yawwa, to don haka in kun zo kun yi adawa da shi, to a iska wannan taki kuke ƙara zuba ma Honorable Salisu Yusuf Majigiri. Mu mun san abin da ya yi na alkhairi, kuma insha Allahu wannan bawan Allah, insha Allahu alkhairi zai ci gaba da gani, alkhairi zai ci gaba da gani. Ni Honorable Gali Idris Mashi Galisko na gaya maku cewa Majigiri kafin Allah ne mai wai turewa, bai turuwa, bai turuwa. Don haka ku yi haƙuri, ku sa ma ranku haƙuri, ku zo ku bi Majigiri, mutum ne mai adalci kuma kowa zai mai. Yau alhamdulillahi, mun gode da ka faranta ma al'umman Mashi da Dutse a cikin wannan yanayi da ake cikin kuncin rayuwa, kake ta ƙoƙarin ka kyautata ma al'umma. Nagode, assalamu alaikum mutala dan Sudu. Sannan ina son ƙara miƙa sako gare ka, kai kanka akwai sakonka da zai zo insha Allah.